Ya kasance abin farin ciki da ban sha'awa a filin wasan ƙwallon ƙafa na Doka lokacin da jagoran tafiyar nan ta Capacity Movement, wato Alhaji Usman Shatima Yarima, ya kasance a filin wasan domin shaida wasan ƙarshen na gasar City World League tsakanin Morning Star FC da Doka Academy Kaduna. Alhaji Yarima Shatima da 'yan tawagarsa sun nuna ƙauna da soyayya ga ci gaban harkan ƙwallon ƙafa, musamman a matakin karkara, inda Alhaji Yarima ya bada gudunmawar kuɗi har ₦500,000 ga kwamitin shirya gasar.
You said I must hold the mic, and I understand what that means. Very clear and loud. Okay, we'll support you with 500,000.
Alhaji Yarima Shatima ya gode wa ɗaukacin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 20 da suka fafata a gasar, inda ma ya ƙalubalance su da su jajirce da kasancewa masu ɗa'a, kasancewar a yanzu wasan ƙwallon ƙafa ya zama babban sana'a a duniya. Yarima, wanda ya ƙara da cewa a yanzu haka ya shirya tsaf domin fara gasar cin kofin zaman lafiya, wanda ƙananan hukumomi bakwai da suka fito daga shiyar Kaduna ta Tsakiya za su fafata a gasar. Shi ma da yake jawabi, shugaban ƙungiyar ta Capacity Movement na ƙasa, Alhaji Shehu Sani Sado, ya bayyana farin cikinsa bisa shaida gasar, inda shi ma ya sha alwashin ci gaba da ba da gudunmuwa, kamar yadda ya fara da baiwa masu shirya gasar ₦300,000.
Irin wayannan wasanni irin su ne ya kamata a dinga haɗawa, saboda kaga al'ummar da suka taru a wannan wuri, kuma yana ƙara danƙon zumunci tsakanin yan uwa da abokan arziki. Babu wani ƙwarin gwiwa wanda ya wuce wanda muka ba su. Iya mu yanzu ba za mu shiga fili mu buga ƙwallo ba saboda one thing or the other, amma dai iya gwargwado gudunmuwa da kuma zuwa wurin wasannin nan abu ne wanda muka saba yi, kuma za mu ci gaba da yi domin mu ba su goyon baya akan irin gudunmuwar da za mu iya badawa, insha Allah.
Ƙarshen gasar dai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Morning Star FC ta lashe gasar City League One da maki 61, inda ta doke na biyu a gasar All Method FC bayan buga babu ci a wasan ƙarshe na gasar tsakaninta da Doka, wanda hakan ya kawo ƙarshen kakar wasan 2024-2025. Wasan ƙarshen da ya samu halartar ɗaruruwan mutane, ciki har da manyan masu ruwa da tsakiya ɓangaren wasanni da 'yan siyasa da sauransu. Shugaban gasar da wasu 'yan kwamitin shirya gasar sun bayyana farin cikin su bisa samun nasarar kammala gasar, kuma sun yi alkawarin inganta gasar a nan gaba.
Insha Allah muna sa rai next season za mu buɗa shi, za mu kawo mutane daga wajaje, daga har daga ko'ina a cikin garin Kaduna, insha Allah.
Da izinin Allah za mu yi ƙoƙari idan muka shiga, za mu shiga karo na biyu, za mu gyara waɗannan kurakurai, da fatan kuma waɗanda aka yi abin domin su ya amfanar da su.
Ƙungiyar Morning Star FC ta samu zunzurutun kuɗi har ₦300,000 a matsayin tukwicinta na lashe gasar, yayin da kuma aka gabatar da kyautuka daban-daban ga wasu mutane da suke ƙoƙari wajen bunƙasa harkokin wasanni a matakin karkara.